Kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Tsumagiyar Kan Hanya. Shiri ne da yake zuwa daga nan talabijin da rediyo ta Igiyar Garkuwar Al'umma mai yada shirye-shirye a unguwar Sharaɗa kan titin Hauren Wanki. Wannan shiri yake fito muku da hanyoyi wajen binciko abubuwan da suka shafi al'umma waɗanda ake cikin tsananin buƙatuwa da su ta hanyar aikatawa ko gyarawa a irin wannan rayuwa da muke ciki. Sunana Labaran Isa Sharaɗa, wanda zan jagoranci wannan shiri a daidai wannan lokaci. Kafin mu shiga cikin shirin, ku dakace mu.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraro, kamar da muka muku bayani a tun farko, wannan shiri na Tsumagiyar Kan Hanya da rediyo ta Igi ta ɗauki nauyin kawo muku domin fito muku da abubuwa waɗanda suka shafi al'umma kuma suke ci musu tuwo a ƙwarya, wani lokacin daga shugabanni, wani lokacin daga wasu ƙungiyoyi, wani lokacin kuma daga ɗaiɗaikun al'umma. Tare da ni a yau wannan shiri ya samo babban bako wanda muke tare da shi. Za mu ba shi dama zai yi sallama da masu sauraron mu a daidai wannan lokaci.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Ɗayibu Umar Sharaɗa, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Birni kuma tsohon shugaban sashen lafiya na ƙaramar hukumar Birni.
Alhaji Ɗayibu Umar Sharaɗa, kun ga jiya, kun ga yau, kun ga gwagwarmaya da dama. Al'umma za su so su ji yadda al'amuran fannin rayuwa. Rayuwa a yanzu ana cewa ta yi tsada, ta yi tsada, yadda kowa ya shiga cikin taitayinsa. A matsayin ku na da kuka ga jiya, kuka ga yau, kuka gwagwarmaya ta fuskoki daban-daban, kama daga fannin siyasa, fannin kasuwanci, fannin ilimi, ɓangaren ba da shawara ko haska musu abubuwan da ya shafi rayuwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda malaman bayani sha'anin rayuwa yadda ya canza, babu abin da za a ce sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin lallai abubuwa da yawa sun canza. A halin da ake ciki a yau ya kai ƙololuwa yadda mutane ba sa tsammani. Al'amuran rayuwa sun tsananta ƙwarai da gaske. Idan muka ɗauko misalai daga irin lokacin da nake ba da tarihina daga 1970 zuwa 76 zuwa 82 zuwa yau, za ka tabbata abubuwa sun canza. Lokacin da na fara sayan babur ɗina na farko na hawa, na sayi wannan babur ɗin akan naira 380. Kuma Vespa.
Wanda ake ganin ma kamar yana da ƴar tsada a wancan
Wanda yana da tsada na zamani. Kuma a wannan lokacin ne nake iya cire silai 5, 'yar silai 5, a buɗe a cika mun tankin babur ɗina kuma in samu canji, silai 5.
A cika tankin kuma
A cika tankin samu canji, silai 5 fa. Da mamaki. Amma a yau a kan hanyata ta zuwa nan, na tsaya na zuba mai a motata na 5,000, wanda yake abin da ya haɗa lita 7.4. 5,000, Lita 7.4.
5,000.
Kuma a nan nan irin
Inda ake ganin ma kamar za a sami sauƙin abu.
To wannan man na 5,000 da kake magana, yanzu inda zan tashi in ce zan tafi inda nake kasuwanci, in je Dawanau in dawo, to ina tabbatar maka ba zai koma da ni ba. To idan ka kwatanta wannan, ai ka san ko rayuwa ta gigita, al'amari ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya.
Wannan ta fuska fa magana kuma harkar masu sha'anin transport kenan. To ina kuma maganar yadda al'amari ike na sha'anin tarairayar rayuwa, matsalar abinci, muhalli na kwanciya, abin da ya shafi kuɗin makarantar yara, abin da ya shafi harkar lafiya, abin da ya shafi wato ainihin sha'anin al'umma a society. In ka kalli wannan abin a halin yanzu, wanda iga wancan lokacin Ya ga yau, lalle zai tabbata al'amura da yawa sun canza.
Babu shakka, kamar yadda kai wannan bayani, ɓangaren ma transport kenan kawai na abin da ya shafi harkokin sufuri na zirga-zirga abin hawa. To ya ka kalli fuskar ɓangaren rayuwa da ake ciki, kamar ɓangaren wato ya shafi lafiya, abinci, mu'amala ta yau da kullum, harkar auratayya da sauransu?
To, wannan abin da za mu ce, kamar yadda muka faɗa a baya, duka abubuwan da sai dai a nemi sauƙi daga wajen Allah. Mu ɗauko ɓangaren sha'anin abinci. Ba da nisa ba, zamanin General Abacha, buhun masara naira 1,200. 1,200, ni na sayar da shi. Na siyo shi a kasuwoyin ƙauye, na zo Dawanau na sayar da shi 1,200.
To kaga kenan a can ma bai kai haka ba, wannan duk da ribar da ka samu
Bai kai haka ba. Duk da ribar da zani da komai da transportation da komai an cire, 1,200 ko an ɗan samu wani abu. Wanda a yau kwano ɗaya ne yake leading maka wannan 1,000.
Kuma yadda ma al'umma suna faɗe cewa kamar shi kwano ɗaya ma ya haura kuɗin da ka faɗa na buhun ma.
To madalla. To ɗaya kenan, kaga wannan ɓangaren harkar abinci kenan. To da ke yayi wannan tsadar, sai ka kalli kuma ina masamar take a hannun mutane. Shin samun 1,000 yana da sauƙi? Za mu iya cewa babu sauƙi.
Na'am.
Domin yasa muka ce babu sauƙi? Yau in ka ɗauki mutum leburanci ka ce ya wuni, nawa za ka bashi?
Haka.
Za ka bashi 2,000 ko 1,500 a wuni guda. To wannan shi kaɗai in person za ta ishe shi ya ci abinci sau uku a rana? 1,200 ko 1,500, shi shi kaɗai. A'a, idan ko mai iyali ne da matarsa da 'ya'ya biyu, to muƙaddara ya samu abin da zai ci yau. Ina kuɗin magani yake? Ina kuɗin littattafan 'ya'yansa? Ina transportation da zai ba ɗansa ya tafi makaranta? Ina kuɗin da zai sai omon da za a wanke kayan yaran? Duka a wannan zai yi? Ka kusan rayuwar mutane tana cikin lalle wani hali da ya kamata maza maza a kawo mata agaji. A ƙasar nan ana cikin wani yanayi. Don haka wajibi ne a yi kira ga hukumomi da wanda duk yake da iko da ya ba al'umma gudunmawa.
Na'am. To Alhaji Ɗayyabu Umar Sharaɗa, wannan abu da ka faɗa, kana ganin abin ya raja'a ne akan hukumomi yadda ba a samun yadda ake so, koko ya raja'a ne a ɓangaren su al'umma mabiya da suke faɗin wannan ƙasa?
To malam, duk wani yanayi da al'umma ta shiga, in za mu gaya wa kanmu gaskiya, duba na farko hukumomi za a kalla.
Na'am.
Su ne shugabannin al'umma, wato ainihin na mulki da na addini. Waɗannan babu shakka duka abubuwa daga gare su yake towa wa kan talaka. Ainihin source na wannan abin shine daga hukuma ne.
Na'am.
Da kuma malamai da sauran shugabannin al'umma. Saboda haka wannan muna roƙonsu da babban murya su kalli wannan abun a tausaya wa al'umma. Al'amura sun canza da yawa. Ƙila malam zai so in ba da wani misali ɗan ƙanƙani. Hukumomi su kalli wannan abu su ba da gudunmawa. Na farko, daga inda muka fara samun rayuwarmu ta fara tsada tun daga taɓa man fetur. Idan baka manta ba, duk lokacin da gwamnati ta ƙara man fetur kuɗi, to 'yan kasuwa sai sun ƙara wa komai kuɗi.
Na'am.
Haka aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya har aka zo kan ranar da mai girma shugaban ƙasa ya yi declaring cewa gwamnati ta janye tallafin da take bayarwa na albarkatun ƙasa.
Na'am. Wato in ma na fahimce ka, ba ma ƙari da ake mun ba, tallafin ma gaba ɗaya an janye.
Tallafin ma gaba ɗaya an janye shi.
Duk da cewar wancan yakan haifar da matsala ma, ƙarin da ake ɗan yi na naira 2, naira 5, naira 7.
Madalla. Naira 5 yana haifar da matsala.
To.
Amma sai aka ce tallafin ma an janye.
To.
Bari mu sake fito da mutane fili. Kana sayan mai lita ɗaya naira 146, ya dawo 170, ana yayi tsada.
Sai gwamnati ta ce ta janye hannunta daga tallafawa akan harkar man fetur. Ta dan bashi al'amarin a hannun 'yan kasuwa su siyo su shigo da shi. To al'amarin kuma a je a siyo abu daga waje a shigo da shi cikin gida, kaga abu ne da zai dealing da foreign exchange. Wanda kuma kowa ya sani yanzu duka in za a fita waje sayan wasu abubuwa, canjin na yana dogara ne akan maganar dala. Wannan shi ya jawo 'yan kasuwa suka ga idan ba a sai da mai abin da ya kai naira 670 ko da 80 ba, to ba za su ci riba ba.
Wato sun su ma sun nemo mafitar su kenan.
Sai sun nemo mafitar su. To yanzu malam, wanda yake siyan mai naira 170 ya dawo naira 670, ya za ka kalli wannan al'amari? Me zai haifar? Wannan ya jawo komai ya ƙara kuɗi. Daga nan Kano na sha ɗora wa mota kaya tun daga Kano har Lagos naira 60,000 tirela guda. A cika ta tab da kaya a kai a sauke mun a Lagos naira 60,000.
Kuɗin dakon da aka dawo.
Kuɗin dakonta. Wanda yau daga nan in ka loda wa mota kaya gana ake na miliyan 1.5, miliyan 2 zuwa Lagos. Daga can ma in ka ɗauko haka ne, wayannan miliyoyin a cikin kayan da ka ɗauko za ka fidda su.
Komai yawan su kuma
Komai yawansu. Wannan diesel ɗin da ake siya ake zuba a mota, ana sayan sa naira 180, 160, 130. Yau magana ake na 1,300, 1,200.
Ƙarin wajen naira 800.
Lita ɗaya. To gaya mun yadda za ka yi ka sai lita ɗaya 1,200 kuma ka ɗauko kaya a wayancin 'yan ƙananan kuɗi, kaga sai abin da hali ya yi. To wannan ta fuskar gwamnati kenan.
Masu kallon mu da sauraron mu, iyakar abin da ya sauwaka kenan a cikin wannan shiri na Tsumagiyar Kan Hanya. Shiri ne da yake zuwa daga nan talabijin da rediyo ta Igiyar Garkuwar Al'umma mai yada shirye-shirye a unguwar Sharaɗa kan titin Hauren Wanki. Wannan shiri yake fito muku da hanyoyi wajen binciko abubuwan da suka shafi al'umma waɗanda ake cikin tsananin buƙatuwa da su ta hanyar aikatawa ko gyarawa a irin wannan rayuwa da muke ciki. Sai ku biyo mu a cikin shirinmu na gaba don ci gaban shirin. A madadin tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 garkuwar al'umma mai yada shirye-shiryenta a tarayyar Najeriya a jihar Kano a unguwar Sharaɗa kan titin Hauren Wanki. Sai wanda ya sa da ku, Umar Ishaq Umar Sharaɗa, ni dan jagoranci shirin Labaran Isa Sharaɗa nake cewa bisalam.